So a taƙaice, kamar yadda ya gabata, watan ita layya wata ibada ce wanda ake neman kusanta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar yanka dabbobi daga cikin dabbobi waɗanda ake ce musu dabbobin ni'ima, wanda an faɗi irin ainihin watan dabbobin da ake yin layya da su a wajen ainihin shekarunsu da lafiyarsu da kuma irin yadda siffofinsu suke. Kuma wannan layya abu ce mai asali tun daga ainihin watan abin da muka gada na addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, wanda kuma aka yi fansansa da ainihin watan wani rago, kamar yadda malamai suke bayani a taƙaice. Wannan shine a taƙaice kaɗan daga cikin bayani akan abin da ya shafi layya. Na'am, wallahu a'lam. Watan dangogin dabbobin da ake layya da su su ne ma'ana irin misali raƙumi da kuma wanda ake ce ma taguwa, ma'ana matar raƙumin kenan. Sannan akwai kuma sanuwa ko kuma sa, wanda shine namijin sanuwa kenan. Sai kuma ainihin rago da kuma tinkiya, sai kuma akuya da kuma ɗan akuya, wato bunsuru kenan. Waɗannan su ne nau'in dabbobi guda takwas wanda ake layya da su. Ba a yi da tsuntsaye, nau'in tsuntsaye irin su tsuntsaye da muke gani masu daraja irin su ɗawisu, su jimina da sauransu. Watan ana yi dai da waɗannan dabbobin ne kaɗai. Na'am, wallahu a'lam. Lallai a cikin layya akwai babban lada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ga wanda ya yi layya da ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi na ni'ima ɗin, wanda ya faɗi cewa a kowane gashin da aka yanka na dabba da aka yanka ana ba mutum hasana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kuma hasana ana ninninka ta ne da 10 irinta. Ma'ana idan aka baka hasana guda ɗaya, to zai zama za a ninka maka irin ta 10 kenan. Saboda haka kenan a taƙaice lada da falala da ke cikin layya ba za a iya cewa ga iyakarta ba. Watan kasancewar an ce duk kowane gashi ɗaya za a ba mutum kyakkyawan aiki, watan hasana guda ɗaya. Saboda haka in ka da za ka jinƙi jikin dabba ɗin kawai, ba za ka iya cewa ga gashin da aka ba. So kaga a taƙaice wannan iyakance ladanta sai dai mu ce wallahu alam. Watan mafifici daga cikin ainihin watan alayya ba hadaya ba shine rago kenan. Wanda kuma rago an faɗi mafi ƙarancin abin da za a yanka na rago shine wanda yake da watan wata 10 ko kuma 8. An ce ana iya yi da shi, amma mafi dai rinjaye shine wanda ya kai shekara 1. So rago ya fi ainihin falala akan ragon da aka dandake, wanda kuma aka dandake shi ya fi falala daraja akan tinkiya. Haka kuma tinkiya ta fi namijin ɗan akuya, ta fi akuya kuma. Sannan kuma rago ɗin nan ya fi raƙumi, ya fi sanuwa a wajen falala a wajen layya. Kamar yadda shi kuma raƙumi shi ya fi falala sosai a wajen hadaya. Ƙwarai da gaske, alhamdulillah. A gaskiya naman layya ba a sayarwa, sai dai a ci a yi sadaka ga 'yan uwa da maƙota da abokan arziki. Hatta ainihin watan wanda ake kirawa don gyara naman, watan ma wanda muke ce mahauci, masu yanka ko fiɗa, ba a biyan su da nama. Allahumma sai dai kawai in an sun yi an biya su kuɗin su, ana iya ba su ainihin kuma sadaka daga cikin nama. Amma ba a sai da naman layya, ba a sai da fatanta, ba a duk wani abu da ita. Wannan ma ya sa daga cikin abin da ƙungiyar Izala ta ƙirƙiro a yanzu cewa ana neman fatu ɗin, tunda da ba a sayarwa, to a bayar da shi sadaka saboda Allah don gudanar da wasu ayyuka na addini, saboda samun lada ɗin kuma ya ƙaru zuwa gaba, don ya zama cewa ana gudanar wata sadaka kuma sadaka jariya. To dabbobin layya ana yankawa ne a ranar idi ɗin bayan gabatar da sallar idi. To kuma da kuma yinin wannan na sallar idi ɗin da kuma yinin shi na gobe da na jibinsa, ma'ana kwana biyu da suke biye da kwanan a da ranar idi ɗin. A waɗannan kwanukan ake yanka dabbobin layya. Ana yanka su ne, ana fara yankawa ne bayan limamin da ya sallah ya yanka nashi don mutane su gani, kowa ya dawo gida yanka. Saboda haka duk wanda ya yanka kafin sallar idi, To wannan abin da ya yanka ɗin sai dai a ce ya yi ginsami, amma ba za a ce ya yi layya ba, dan ba zai samu ladan layyan ba kenan. Wallahu. To, illa iyaka watan addu'an da ake a yanka shine bismillahi wallahu akbar, amma ana ƙara da cewa ya Allah ka ansa mana a gurin yankan layya, wanda musahabi ne haka. Amma inda an taƙaice a cewa bismillahi wallahu akbar ya isa yanka, kowane irin yanka ne, ba wai layya kaɗai ba. Wannan shine abin da ake ce ma yanka, kuma shine watan addu'an da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana yi a wajen layya da kuma sauran yanka ma gaba ɗaya. Na'am. To, illa iyaka misali ana haɗaka ne a wajen yankan layya a abin da ya shafi raƙumi ko sa kaɗai. Amma rago ko akuya ba a ainihin musharaka, illa in ya zama cewa mutum ne ya saya zai iya yi da iyalan gidansa. Wannan shine kawai ake yin haɗaka a wayancan guda biyu, amma a wannan ba a haɗaka kenan a taƙaice. Sannan kuma akwai asir, akwai kuma wakili kuma, ma'ana mai layyan shi karan kansa, akwai kuma wanda zai wakilta don ya yanka mashi abin layyan. To illa iyaka shi ma a wajen cewa ya Allah ka ansa mana shine zai ce Allah ka ansa wannan abin zuwa ga wani. Illa iyaka shine wannan kawai, ko kuma ka ansa mana, ko kuma ka ansa min. Wannan ni da karan kaina kuma da iyalaina, ko kuma da abokan tarayya ta in wanda ake tarayya ne. Wannan shine a taƙaice ma'anan shi da Hausa kenan misali. Na'am, wallahu a'lam.